الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، yau ina tsammanin 4 ne ko 5, ko 5 ga watan Jumada Thani, ko har 6 ma, 5 ga watan Jumada Thani a hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 7 ne ko 6 ga watan Disamba miladiya ta Annabi Isa shekara ta 2024. Alhamdulillah, yau muke buɗe wannan majalisi na karatun Riyadus Salihin na الشيخ الحافظ أبو زكريا يحيى بن شرف الدين بن عمي النووي، wanda kusan zan iya cewa a zama na farko da aka yi tarihinsa ya riga ya gabata, an faɗi abubuwa da yawa akan tarihin al'imamun Nawawi an sai dai babin ladabi a buɗe wannan majalisi. Mun sani a mu'assasa ta Qafilatul Mahabba ƙarƙashin al'imam Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari suka assasa wannan zama. Allah ya saka musu da alkhairi da irin ayyukansu na alkhairi. A ladabi na bayan Allah da tsari na karatu na magabata, ɗalibi idan zai gabatar da karatun littafi, min babul adab ya ambaci magabatansa a cikin wannan littafi, cewa da izinin wane da wane nake karanta littafi kuma alhamdulillahi, akwai tsarinmu irin na iyaye da kakanni wanda za a zauna a karanta littafi a zaure gaban magabata. Alhamdulillah, daidai gwargwado muna da hazzi a cikin wannan karatu tun daga wajen mahaifinmu, Allah ya jaddada masa rahma. Bayan nan na kuma maimaita karatun Riyadus Salihin a wajen malamina a Sheikh Muhammad Muhyiddin Al-Yaman, ɗaya daga cikin malaman hadisi da ya zauna ƙasar Sudan tsakanin shekaru haka 2005, zan iya cewa zuwa 2013 ko 14 ya yi hijira daga ƙasar. To tabbas ya mana ijazar wannan littafi da kuma izinin karantar da shi tun daga kan malaminsa a Shekun Nafi, haka malam wani ya ma izini, haka har sai da ya kan al'imamun Nawawi. A babin ladabi, ita ma ijaza ba za a karanta ta ba sai ranar da ya zama an kammala littafin gaba ɗaya. To za a ce wannan littafi na karantar da shi kamar yadda na ji daga malami na malam wani, malam wani, shi ma daga malam wani, har zuwa kan mawallafin littafi. Allah ya nuna mana ranar da za mu yi haka. Sai mafi girman shawara da shi malami na ya taɓa bani, Sheikh Muhammad Muhyiddin, yana cewa shi mutumin ƙasar Yaman, asalinsa ba Ƙuraishe, ɗan ƙasar Saudiya, amma ba za mu yi sallama ya ce idan kun koma gida zan muku wata babbar wasiya, duk yadda za a yi ku je ku ɗamfara ku samu ijaza da albarka ta hadarar babban malamin hadisi a duniya, Maulana Shekul Islam Wa Sa'adatul Anam a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hussein. Allah Ubangiji ya ƙara masa yadda, ya ƙara masa lafiya. To alhamdulillah, kuma shi ma wannan ijazar da wannan izinin mun same ta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya. Ba buƙatar maimaita ijazat da wannan, kawai dai babu ladabi ne a irin na bayan Allah, haka suka saba al'amuransu. Alhamdulillah, ba abu ne wanda zan iya cewa abin nema ba, darura ce. Darura ce almajiri iri na mai ƙarancin karatu a ce ya sa littafi kamar Riyadu Salihina yana karantarwa. Darura ce za ta kawo haka. Wace darura ce? Darurar halin da aka samu kai na ƙarancin yawaitar ɗalibai masu karatu. Duk da ana cewa suna da yawa a yanzu, ɗaliban da suke fahimtar Larabci da ƙamus suna da yawa, amma ɗaliban da suka zauna gaban malamai suka yi karatu suna da ƙaranci matuƙa da gaske. To wannan tasa bayan Allah suke irin wannan izini don ya zama an amfana da juna gabaki ɗaya. An yi tarihin al'imamun Nawawi, an faɗi abubuwa da yawa a kansu, sai dai abin da nake so in tunatar da mu shine gaba ɗaya rayuwar al'imamun Nawawi a cikin shekara 34 ya yi ta. Ko auren fara bai ba. Wannan Abu Zakariya ɗin da ake yi masa kawai alkunya ce ta girmamawa, kamar dai irin yadda ake cewa Sayyidatina Aisha Ummu Abdullah tare da bata taɓa haihuwa ba. To shi ma haka ake ce masa Abu Zakariya ta fuskar girmamawa, amma bai taɓa aure ba. Sun ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya. Duk yadda ake faɗan Imamun Nawawi da cikar ilimin nan da abubuwa, za mu iya cewa adadin shekarun da muka yi yanzu a duniya, Imamun Nawawi bai yi su ba. Sai dai adadin abin da ya yi wa duniya da irin abin da ya karanta, mai yiwa da za a ƙara mana shekara 100 nan gaba mu koma cikin ɗaki mu daina fita ko ina, ba za mu iya yin rabin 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 abin da ya yi ba. Wannan yana nuna, ɗan uwa, bambancin albarkar zamaninsu da kuma albarka ta malamansu, da irin yadda tsarin karatu yake a lokacinsu, da ladduban karatu da yadda ake gudanar da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba ɓoyayye ba ne, an yi kisoshinsa a nan da tarihinsa. Shi tarihin malami sau da yawa ana cewa aƙidar malam wane kaza ne ko fahimtarsa kaza ne. Fahimtar malami tana fitowa a cikin ayyukansa. Ba wani mutum ne zai zauna ya ƙirƙira wa malami fahimta. Duk wanda ya ce aƙidar malam wani aƙida kaza ce, ya isa zuwa ga wannan fahimtar ne bayan nazari da ya yi a cikin littafin shi wannan bawan Allah, sai zama ya isa ga fahimtar cewa lalle malamin nan aƙidarsa aƙida kaza ce. To al-Imam an-Nawawi an faɗa mana ran nan a nan cewa aƙidarsa aƙida ce ta Ash'ariyya, wanda tauhidin sa yana gudana a wannan manhaji, kuma yana bin ɗariƙa ta bayan Allah. Ɗariƙarsa ɗariƙa ce khalwatiyya. Mun san yana da littafi ko risala usulu ɗariƙar tasawuf, wanda ya yi jawabi akan manhaji na bayan Allah da hanyoyinsu. Littafin Riyadus Salihin dalili ne da yake tabbatar da ɗamfaruwar mawallafin da manhaji na bayan Allah masu tsarkin zuciya, ta yadda asalin littafin an gina shi ne akan wani abu da muka sani a bayan Allah suna da abin da suke cewa ahwal, suna da abin da suke cewa maqamat. Ahwal, wato cikin ibadar Allah kana samun wani zauki a cikin zuciyarka. Wannan zaukin sai sa ka a cikin wani hali. Wannan halin suna da sunaye kala-kala da ya danganta da irin reaction ɗin da ya baka. To wannan halin idan ya dawwama zai gadar ma da wani abu a jikinka. Abin da ya gadar ɗin nan na alkhairi shi ake cewa maƙam. Akwai halin da yake gadar da maƙami na ikhlas, wato mutum kusan a abin da mu ake mana misali tsari na yanzu, abin da ake cewa tarbiyatul afkar, ƙololuwa inda kake so ta kai ka kenan. Wato ana so ne a sa ka cikin wani hali, halin da zai kai ka wani muƙami. Muƙamin kuma da yawan mu suna tsammanin shine ƙololuwar muƙami, ba shi ba ne, mabuɗi ne.
Shi yasa da zarar an ce mutum ya yi tarbiyatul azkar, to abin da aka fi ƙosar a tsammani daga gare shi kololuwa ya kai tsantsar hakikanin abin da ake so a samu a cikin abin da ake cewa maqamul ikhlas. Maqamul ikhlas. To daga maqamul ikhlas, dan adam mai kuskure, duk ikhlasin sautaran zai kuskure. To da haka yana so ya koma zuwa babu tauba, yana neman tauba. To ita kuma tauba ɗin nan ba ta yiwuwa sai da haƙuri. Da haka daga nan yana nema ya kai zuwa ga muƙamin asabar. Haka yake tafiya kan maqamat har sai ya kure maqamat na imani. To fa daga nan ne ake samu a isa zuwa ga muƙami na muraqaba, sai a shiga muƙami na mushahada, sai a je muƙami na mukashafa. Idan muka bi Riyadu Salihin hankali, za mu ga akan wannan muƙamatin aka buɗe littafi. Farko a tafiya ta Allah kana neman ikhlas, sai tauba, sai asaba, ko haka aka gina tsarin littafin. To lalle kamar yadda ya faɗa mana, za mu shiga kai tsaye muqaddima ta al-Imam an-Nawawi. Yace alhamdulillah, da ke duk malamai ne a wajen, wanda dukansu ga su nan, masha Allah, kowa ya kai a ɗora shi kawai dai a babun izini ne aka ce na yi magana, kowa ya kai ya hau kujera ya karantar da mu littafin, za mu taimaki juna ne kawai. To don haka zan karanta haka, ba sai ina bin kalma bayan kalma ba. Alhamdulillahi alwahid alqahar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layl ala an-nahari tazkiratan li ulil qulub wal absar wa tafsiratan li dhawi al-albab wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar wa shagalahum bi muraqabatihi wa idamati al-afkar. Al-imam an-Nawawi bayan bismillah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah makaɗaici mai rinjaye, shine alƙahar, mabuwayi mai yawan gafara, shine algafar, mai juya dare akan wuni don ya faɗakar da ma'abota zukata da kuma lura. Wato juyawar dare da wuni darasi ne da zai isar da kai zuwa ga kaɗaitakar Allah. Kuma wannan shine abin da da yawan muka gaza fahimta. Tauhidi, asalin tauhidi da zai koya ma kaɗaita Allah, tsaninsa shi ne ya ɗora ka akan lura da ayoyin Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Lura da ayoyin Allah, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. To lalle su ne tsani na isa zuwa ga kaɗaita Allah. Ubangiji ya saukar da waɗannan ayoyi don faɗakar da ma'abota zukata. Inna fi hadha la dhikra liman kana lahu qalbun, ko aw alqa sam'a wa huwa shahid. Liman kana lahu qalbun, liman kana lahu aqlun kenan, wanda yake da hankalin riska, yake da kwanya ta iya riska, lalle zai gane akwai izna, akwai wa'azi a cikin wannan. Da yawa masu hankali, ma'abo ɗan adam ba ka iya raba shi da hankali. To su ma'abota hankali ana iya gamsar da su kaɗaituwar Allah ne da irin abubuwan da za a nuna musu na ayoyin Allah, musamman a wannan lokacin da muke cikin zamanin da matasa da yawa suna karanta falsafa ta atheism, wanda take karantar da su cewa babu Allah Maɗaukakin sarki kwata-kwata, wato aƙida ta ilhadi. Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya don faɗakar da su, wa tazkiratan li zawil albab wal i'tibar, sannan ma'abota hankali da lura sai ya zame musu izna ta ganewa. Wa in allazi ayqadha min kalkihi man istafahu fa zahadahu fi hadhihi ad-dar, wanda Allah shine ya tada waɗanda ya zaɓa a cikin bayansa, sai ya kimsa musu gudun duniya, ya kimsa musu gudun duniya. Wato ka ji kana tsantsanin haram, kana son duk abin da yake halal, sai Allah ya zaɓe ka. Amma wanda Allah bai zaɓe shi ba, zai kimsa masa wannan ba. Wa shagala bi muraqabati wa idamatul afkar, sai ya zama kullum suna cikin izna da lura da hukuncin Allah da dawwama a cikin tunani. Wa mulazamatul itti'az wal ittikari, sannan kuma suka lazimtu wa azantuwa da faɗakuwa. Wa waffaqahum lid-da'ub fi ta'atihi wa ta'ahhub li dar al-qarar wal hadar mimma yusqituhu Wa yujibu dar al-bawar wal muhafazati ala dhalika ma'a taghayyur al-ahwal wal aqwal. Ubangiji ya sanya waɗannan bayi, ya shagaltar da su da lazimtar wa'azantuwa, ya yi musu gaman katar cikin yin aiki tukuru, adda'u fi ta'ati, suka zama masu aiki tukuru cikin biyayya ga Allah, suka zama masu shiryawa zuwa ga gida na dawwama, suka kuma gargaɗu da duk abin da zai wato zai sa Allah ya fushi, ya wajabta musu gida na hallaka, shine gidan wuta, Allah ya kiyashe mu. Sannan kuma zai sa su kiyaye akan wannan tare da dukkan juyin zamani, tare da dukkan juyin hali, al-ahwal wal aqwar. Idan hali ya canza, suna nan akan aqidarsu ta tsoron Allah. Idan zamani ya canza, suna nan akan aqidarsu na tsoron Allah. Ahmaduhu ablaga hamdin wa azkahu, ina yabo da godiya da jinjina ga Allah, mafi isar godiya kuma mafi tsarkakuwarsa. Wa ashmalahu wa anmahu, mafi haɗewa gamewa kuma mafi ƙaruwa. Wa ashhadu an la ilaha illallah albarrul karim arra'ufur rahim, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alhadi ila siratin mustaqim wa da'i ila dinin qawim. Yace na shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, wanda shine a Ubangiji mai kyautar biyayya ga bayinsa, mai kuma baiwar karamci ga bayinsa, mai tausasawa gare su, sannan kuma mai jin kai gare su. Na shaida lalle shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne, masoyinsa ne, badaɗinsa ne, mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici, sannan mai kira ne zuwa ga daidaitaccen addini. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, dukkan tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, wa ala sa'irin nabiyina wa ali kullum wa sa'irin salihin, sannan kuma da dukkan annabawa da dukkan alayensa da dukkan waliyai bayan Allah. Amma ba bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na neman wani arziki a wajen bayi, ba na neman su ciyar da ni da wani abu. Wa hadha tasrifun, wannan bayyanawa ne a fili, bi annahu khuliqu lil ibada. Shi dan adam an halicce shi ne dan yayi ibada. An halicci dan adam dan yayi ibada. To menene ibada? Da yawa idan aka ce ibada, a inda tunanin mu yake zuwa shine sallah, azumi, zakka da dai ayyuka na gabbai. Akwai kuma waɗansu ibadu, shine zai nabbahar da mu nan gaba. Ibada tana nan a cikin harkar kasuwancinka. Bin umarnin Allah shine Maulana a Shekar Tijani ya dunkule mana ita: imtisalul awamir ko bin nawahi. Ka bi umarnin Allah, ka nisanci abin da Allah maɗaukacin sarki ya hana ka. Wannan kawai shine ibada a dunkule. Dan idan Allah ya ce kar a yi sata, sai ka bar sata dan tsoron Allah, to wannan ma ibada. Idan Allah ya ce a yi abu kaza, sai ka aikata, wannan ma ibada ne. Duk abin da zai kusantar da kai ga Allah, ya tunatar da kai Ubangiji, shi ne ake kira ibada. Fa haqqa alaihim al-i'tina'u bima khuliqu lahu wal i'radu an huzuz ad-dunya. To lalle ya wajaba, ya cancanta ga dukkan bayi su zama sun kiyaye, sun lura da abin da aka halicce su saboda shi, su kuma kai da kai ga duk abin da zai zama rabon duniya ne, bizahadatu, ta hanyar gudun duniya. Shi ma gudun duniya, duk da za a zo babinsa a nan gaba, da yawa in an ce gudun duniya, abin da mutane suka fi tsammani shine a ganka da yagaggiyar riga, a ganka ƙura-ƙura, ka fita a hayyacinka, ba ka cin mai kyau, ba ka shan mai kyau. Wannan ba shi ne gudun duniya ba. Ta yi rigar ka ba ta da kyau, ta yi abincinka ba shi da kyau, amma kullum kana jin haushin kuma waɗanda Allah ya yi wa ni'ima. Ba ka da akwai matsala. Shi abin da aka ce gudun duniya shine mutum ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen neman halal da nisantar haram. Shi ne ƙololuwar gudun duniya. Ka yi ƙoƙarin duk abin da zai zama naka ne ya zama halal ne. Ka ci daga halal, ka sha daga halal, sannan kuma ya zama duk abin da yake haram ka nisance shi. Amma ba yana nufin gudun duniya Shine ka sanya kanka a cikin kunci da damuwa da tashin hankali ba, saɓanin yadda waɗansu suka yi tsammani. Har za ka ji ana cewa ai wani, ana cewa mai gudun duniya ne. Ina gudun duniya a rigarsa? Ina gudun duniya a abincinsa? Gudun duniya ba a riga da abinci yake ba, a yaya aka samu abincin da yaya aka samu rigar, a nan gudun duniya yake. Allah ya gafartar da mu. Fa innaha daru nafadin la mahalla akhlaq. Ita duniyar nan gida ne na karewa, ba gida ne na dawwama. Wa markabu uburin la manzilu hubur. Shi wata mahaya ce ta ƙetarawa, ba gida ne na dawwama ba, wato ba gida ne da za a dawwama a yi farin ciki ba. Hubur ɗan uwan surur, wato ba gida ne da za ka zauna ka shantake kafarka. Mun san kissoshin bayan Allah irin magabata da yawa wanda a babin hora zuciya, in sun ga nafsin su ta karkata zuwa ga wani abu na duniya, sai su ba ta horo. Ko kaga an ce an kawo musu abinci, yawunsu ya tsinke saboda san abincin, su ce a zubar da shi ko su ce a ba da shi ko abin da ya kama da haka. Wannan duka ma'aunai ne na wato mutum bai sa abin a cikin zuciyarsa ba, don ba ta so a samu wannan abin ya zauna musu a rai. Wa mashrau iltisam la maw'inu dawa. Ita wannan wata hanya ce mai tsinkewa, ba gida ne na dawwama ba. Falihada kana al-aiqaz min ahliha hum al-ubbad. Dan haka waɗanda suka tashi da bautar Allah da jin tsoron Allah da kiyayewa dokokin Allah su ne farkakku a duniya. Duk yadda mutum yake gani irin wannan rayuwar ta mutum yanzu, ta ko'ina kana neman halal, ta ko'ina har haram. Yanzu za ka ga halin da ake ciki, mutum zai samu hanyar da ku kun san abin da fatakan da yake yi ba ta halattacciyar hanya ba ce, amma za a yi ta taya shi murna, za a yi ta ji masa daɗi cewa ya samu wannan abin wadata. Abin da al'umma ba sani da shi, alƙawarin Allah yana nan ajiyayye ne a cikin abin da duk ake kallo na sharholiya da duk abin da ake gani waɗansu suna yi na wadata da dai sauransu. Ba wadata shine abin dubawa, ya aka yi aka same ta. In ta halattacciyar hanya ce, wannan abar maraba ce, abar a taya mutum murna. Amma in har ka tabbatar da cewa hanyar da mutum ya samu haramtacciyar hanya ce, abin ka taya shi tausayi ne, ka ji tausayinsa, ka taya shi addu'a Allah ya raba shi da wannan abu. Dan ba bala'in da ya wuce a ce mutum yana fataka da abin da ya zamanto haramtacce ne. Na san an sha karanta mana kissar sahabin Sayyidina Rasulullahi wanda kadimin manzon Allah, sahabi ne kuma kadimin ma'aiki. Aka dai yaƙin Kaibara, ya ɗauke wata riga ya ɓoye. An zo ɗaya daga cikin yaƙuƙuna ana yi, sai gashi an shahadantar da shi. Sahabbai suka taru a kansa. Manzon Allah ya zo wucewa, sai aka ga bai kalle shi ba. Suka ce, "Ya Rasulullahi, wane ne fa kadiminka mai ma hidima iri kaza da kaza da kaza? Ya Rasulullah, gashi nan ya yi shahada, hani Allah bil janna." Manzon Allah ya ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne. Inna shamlatan lati akazaha bi Kaibara la tashta'ilu alaihi nar." Kuna taya su murna dan aljanna ne, amma ga ta nan ɗar kalmara, ɗar ƙaramar riga ya ɗauke ta a yaƙin Kaibara ya ɓoye ta, ga ta nan dalilinta ya zama ɗan wuta. Wannan yana daga mafi girman ma'auni. Sahabi wanda a wurare daban-daban Allah ya ce ya yarda da su, ɗar ƙaramar riga ta kai su gidan wuta. Ina ga waɗanda suka sace biliyoyi da miliyoyin dukiyar al'umma suke fataka da ita, ake taya su murna. Wallahi abin a tausaya musu ne, abin a tausaya musu ne sosai. Akwai wani lissafi da wasu bayan Allah suke a nan a ƙasar Hausa, ban san ingancinsa ba, na cewar ₦1 ta haram, ran alƙiyama sai an samu sallah a adadin guda 700 wanda ba wasu wasi a cikin ta ce za ta biya ₦1. To ban san ingancin lissafin ba da hanyoyin da aka yi, ko ma dai yaya ne, mun san cewa wanda ya kwaci kayan mutane, to ran alkiyama zai rama ne da kyawawan ayyukansa. To yanzu dan Allah.
In ka tsare mutum ka ce masa wani aiki ne kake da yaƙinin kayi wa Allah shi kuma Allah ya karɓi wannan aikin, ka haɗa shi da tashin hankali ba. Sallah dai ya san akwai yawan tunani a cikinta, azumi da ɗan gulmace-gulmace da gane-ganen abubuwan da ba za a rasa ba, musamman a nan irin wurare irin su bariki da sauransu, da yara suna ta yawo a cikin yanayi na tsaraici. Allah ya kaddara ma rayuwa a cikin su, ba yadda za ka yi. In dai ba makaho za ka zama ka dinga tafiya ba ka gani ba, to ba ka da wata hanya, dole sai ka rayu a cikin su. To haka to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa bayinsa tsayuwa akan ibada da gudun duniya. قال الله تعالى: فلهذا كان الأيقاظ من أهلها هم العباد وأعقل الناس فيها هم الزهاد. Wanda suka fi kowa hankali su ne masu gudun duniya, mutanen da duk da ka kawo musu abu za su dinga ƙoƙarin bambancewa abin da yake haram cikin abin da yake halal, su yi ƙoƙarin raba duk wani haƙƙi nasu da abin da an ce wani bawan Allah daga cikin shegunnai yana gina masallaci, mutane suka ta kawowa hadiya ana gina masallaci, shi kuma ya shiga ɗaki yana ta halwa. Kullum idan ya fito ga gini ya yi sama, sai ya ɗaga hannu ya addu'a: "Ya Ubangiji, duk wanda ya kawo mana dukiyar haram dan mu gina wannan masallacin namu, Allah ka ruguza dukiyarsa a ciki." Sai an yi aiki ya yi nisa, ana zuwa sai a zo a tare wani wajen ya rushe ga baki ɗaya. Addu'ar da yake, hatta wurin da ya zama ba shi ne ya nemo dukiyar ba, ɗaukowa aka yi aka kawo masa, to yana gudun duk abin da yake haram ya zamanto a ya nisance shi, bai zo kusa da shi ba. Muku a zamanin yanzu da malamai suka zama, wanda ya samu wani babban ɗan siyasa ya zama makusancinsa, zai dinga jin maganarsa yana fatowa yana bashi, to shi kenan ya riga ya mene za a ce, ya riga ya sha kwana, ba shi da wata sauran damuwa. Masu gudun duniya cikin bayan Allah su ne masu taka tsantsan cikin abin da za su riƙe na dukiya, cikin abin da za su amfana da shi na dukiya, su tabbatar da cewa halattacce ne kuma ya zo ta halattacciyar hanya, ba haramtacciya ba. Ubangiji ta'ala ya ce: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Wannan aya ina tuna wata kissa tawa mashhuriya a kanta. An yi wata shekara wanda a wasu ƙasashe ya zama mun sani a duniya akwai waɗansu garuruwa da akwai lokacin da in rana ta yi juyi, to su rana ba ta faɗuwa a garinsu. Kawai tsakanin jiya da yau ɗan yanayi ne zai canza. Ko dubawa ta yi a nan ka ce seven cities ko places where the sun never sets, za ka gan shi. Manyan garuruwa a duniya guda shida da rana ba ta faɗuwa. Akwai yanayin da in ta yi a ƙasashe na Turai, waɗansu ƙasashen yini zai kai kamar awa 18, kamar a irin su Ingila yana kaiwa haka. A cikin awa 24 rana tana ɗaukar awa 18, wasu wuraren kuma awa 20. To wasu kuma awa 24 gaba ɗaya rana ne kawai. Wani ɗan yanayi ne zai zama za a gani shi kenan, kawai za a ga rana ta faɗi, sai kuma a ga ta kullo ta gabas. To ina so ne in tafi da kissata da kuma tafsirin aya. Sai wani daga cikin mulhidai ya zo, sai ya ce: "Ina musulmi da kuka ce ɗan Kaduna ne?" Irin yara matasa da suka karanta falsafa. Sai ke cewa da Hausa ya rubuta a page ɗinsa: "Ina musulmi suke da suka ce Allah ta'ala ya ce summa atimmu siyama ilal layl?" Wa'annan garuruwa, sai kawo suna, sai kawo link ɗin. Duk wanda yake so ya bi waɗannan garuruwa, idan ma yana da kuɗin ticket, zai yi hawa jirgi ya je ya gani a yankunan irin su Cyprus da wasu ƙasashe su Denmark, akwai wuraren da rana ba ta faɗi. Ita wanda yake so ya je ya gani, wanda yake so ya bi ta net, ga link ɗin da zai bi zai kai shi har wajen. Ita amma Qur'ani ya ce ku cika azumin ku zuwa dare. To ya aka yi su waɗannan lokacin da aka faɗa, wani iyazu billahi, ba a san da su ba ne? Shi kawai abin da yake so ya ce dabaru ne aka yi.
Mafi yawa kaga da wannan tambaya ce ta hankali. Mafi yawa da aka zo aka ta zaginsa, aka ta zaginsa. To gaskiya ina ɗaya daga cikin waɗanda suka bi shi ta inbox, muka tattauna da faɗin gaske. Mamakin da na ina yawan faɗan wannan kisa sosai, mamakin da na ba wai ya Ƙur'ani ya karanta ba, dan akwai inda tattaunawar mu ta yi zafi har ta kai ga sai da aka koma kawowa shawahid a maganganun Larabawa. Sai na ji yana quoting Alfiya ta Ibn Malik, yana quoting mun so hatta idza akazat al-ardu zukhrafaha wa zayyana wa dhanna ahluha annahum qadiruna ala ata amruna laylan aw naharan. To wannan au din, au menene aikin au a harshen Larabci? Muka yi ta bugawa da shi, sai da kawo mun au au wajen guda 9 ko 19 cikin Alƙur'ani da ma'anoninsu daban-daban, kuma wallahi bai ji akwai Allah. Ina yawan faɗan wannan kissa dan ɗan uwa su sani, duk da duk muke tsammanin cewa komai hankali a kwance, ana nan ana training ɗin wasu cikin Alƙur'ani, cikin sunnar Manzon Allah, ya za a yi su kawo mana shubhat. To tattaunawar doguwa ce, ƙarshe dai na kawo masa wannan aya, na ce ga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kwatankwacin rayuwar duniya kamar ruwan sama ne muka saukar da shi daga sama, sai ya cakuɗa da turɓaya da wato da ƙasa, sai tsirrai na ban ƙasa suka gauraya da yanayi na ƙasa ɗin suka fito, aka samu abin da mutane za su ci, dabbobi za su ci. Wani abin mamaki, ana haka sai Allah ce hatta idza akazatil ardu zukrufaha. Me Zukhruf? Ba kayan ado ba, kayan kawa, kayan ado, a yi beautifying ɗin wuri, a maida shi ya zama. A zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hanya yadda take haka take. Mu na wannan zamanin mu ne muka fi kowa fahimtar cewa Zukhruf fa da Allah ya faɗa, za a mai da gari, za a mai da shi a yi masa ado. A zamanin manzon Allah akwai fitila a bakin hanya? Babu. Amma sai Allah ya ce ba zan tashi duniyar ba sai lokacin da duniyar ta cika da ado. Sai na ce masa wannan misali ne na farko da zai tabbatar maka wanda fa aka sauko da Qur'anin nan a lokacin su kwarewar wayewa shine mutum ya je ya samo fitila, dan da ya ga an kawo masa fitila masallacinsa sallallahu alaihi wasallam, an sa masa ita akan taga, an ajiye, an sa masa fitila irin a balbal haka. Yana zuwa sai ce, wa ya kawo mana wannan? Sai aka ce ai sahabin ka wane ne ya kawo, ya haska ma masallacin ka. Yace Allah ya haska masa kabarinsa da lahirarsa kamar ya haska mana masallacin mu. Saboda kafin wannan lokacin ba za a san irin wannan fitilar ba. To wannan cewa sai duniya ta yi kawa, ta yi ado, dan Allah idan ba dan sahabbai ba ne, ka ɗauki hoton ba wai wani gari ba a duniya, ka ɗauki hoton iya tsakiyar Abuja kawai ka haska wani mutum a wancan zamanin, ba zan ce sahabbai ba, irin al'ummar baya, ka ɗauka shekara 1000 baya, ka ɗauki hoton garin Abuja kawai ka nuna wani ya yi kashafi ya gani, ai cewa zai an haska masa aljanna ya gani jiya, saboda ado da aka sa. Mu muka ga adon, iya abin da za mu iya gani, su kuma an ba su labari za a samar da adon. Wannan aya ta shekara 1400 baya, hatta iza akazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat, Allah ya ce ta yi ado kamar yadda mace za ta shafa mai, ta yi ado, ta yi sa menene, ta sa kwalli, ta shafa koda, ta yi kyau. Ba ta gari yanzu ba, akwai masu kyararsa, akwai masu gobe shi a can a sa fulawa, a can a sami haka. Idan ka gan shi gwanin ban sha'awa, an ƙawata shi da dukkan abubuwan da zai ƙawata garin ya kyau. Allah ya ce sai garin ya yi haka, sai ya ɗau ado. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Saboda tsabar technology, tsabar technology, sai mutanen wannan zamanin suna tsammanin cewa duniyar nan fa da abin da yake gudana cikin ta suna da ikon canza komai. Ko yanzu an shiga cikin tsarin ƙirƙirar, a ce misali garin mu ba hadiri, za mu ƙirƙiri hadiri a yi mana ruwa. Ba a yi za a watsa abin da za a watsa na chemical a sama, a yi duk abin da za a yi, daga baya hadiri ya zo. Saboda technology, a ce za a je kan wata. Wani ma kwanaki da last year ne na zan ko last 2 years da ya sha giyarsa cewa ya so za su raka shi zuwa duniyar Mars, su je su dan shakata su dawo. Tauraruwa ce da idan ka ganta a sama kana cewa ga ta can, Ana ganewa sai daga aka gane ƙasa ce, gari mai irin wannan. Kai, ƙarshe kwanan baya, last year, mutanen India suka ce su ba ma sun bar batun wata, sun bar batun Marikh, Mars, sun bar duk wannan tunanin, an koma bincike akan za su je zuwa ga rana, za su harba abin da zai isa zuwa ga rana, abin da ba a taɓa saurarawa ba. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Sai tsabar technology sun ji cewa komai ma za su iya yi. Ko jiya ko shekaran jiya akwai cikin ɗan uwa da yake ce min, yanzu fa bature ya fara tunanin, kamar muna tare ne ake ba mu labari, za a yi mutum ko za a yi masa wani abu, ba ga robot ne yanzu ana yi ba ko? Kusan da yawa daga ayyukan ma'aikata ma ana ganin nan gaba da yawa, la'alla in banki za ka zama robot ne zai karɓi duk abin da zai karɓa, shi ba sai an biya shi albashi ba. Da yawa ga su nan wa'yansu ma'aikatu ana ga ba buƙatar ma mutum ɗan adam, ba buƙatar sa, kawai shi zai gida ya kwanta. Nan gaba noma da kiwon ma wataƙila robot ne zai na yi. Girki ma a gidanka kawai sai dai matarka ta fito ta ce, "Robot, dafa mana abu kaza da kaza," ya dafa, ko kawai sai dai ku ci ku sha ku kwanta ku mutu. In lokacin mutuwa ya yi, ba ku da wani sauran abin da za ku yi. Allah ya ce za su dinga jin annahum qadiruna alaiha. Tsabar technology sun isa da komi. Kuma kullum tunanin black hole da aka gano a kwanakin baya, ai sun faɗa, sun ce za su iya ganowa shekarun da duniya za ta yi, shekarun da duniya za ta yi, kuma ya za a yi, menene zai janyo ɗin a tashi, ya za a yi a tashi a bannan ɗin a koma inda ba za ta tashi ba. Annahum qadiruna alaiha. Sun fara tunanin cewa nan da wasu shekaru za su samar da abin da in aka sa wa mamaci zai tashi. Duka sun fara wannan tunanin, ko da ba za su iya haƙƙaƙawa ba. Abin da nake faɗa, waɗannan tunanin, to ai idan ba a yi ba, ma'anar annahum qadiruna alaiha ba zai tabbata ba. Dole sai sun ji cewa za su iya komi, za su iya yin komi, daga nuffa a sa ta a cikin kwalba, a ƙirƙiri mutum ko kawaro da kwauri a sa shi a kwalba, a rene shi har ya kai ga tun daga nan har ana ɗaukar fikira, ana tunanin a ɗauki ciki ɗa daga cikin wata aje a sa wata, ko a yi dashe kuma ya zama ɗan an haife shi, da duk irin waɗannan masail ɗin. To waɗannan abubuwan duka sai sun tabbata. Ba na nufin cewa za su iya busa rai nan gaba, sai sun ji cewa ba abin da ba za su iya yi ba. To har yanzu akwai abin da ana ganin ba za a iya yi ɗin ba ko? To tun da ku akwai abin da ake ganin ba za a iya yi ba, to ba za a tada kiyama ba. Sai kun ji za ku iya komi. Sai ma'abota technology, masana kimiyya da fasaha, sun fara jin su waɗansu ƙananan alloli ne a ban ƙasa, za su iya ƙirƙirar komi. Sai Allah ya ce sai ana cikin wannan, ataha amruna, sai lamarin mai sauko, sai kiyama ta sauka. To sai na ce wa shi wancan atheist ɗin, na ce masa sai Allah ya ce, in ce Qur'anin nan a ina ya sauka? Sai ce ma a Makka ya sauka da Madina. In ce to amma me yasa Qur'ani ya ce alƙiyama za ta tashi lailan aw nahara? Lailan aw nahara. Abin da yasa idan Qur'ani ya ce ataha amruna lailan, to ai idan lokacin da za a tada kiyama lailu ne a Saudiya, to la'alla kuma naharu ne a America. Ko la'alla lokacin ya zama idan naharu ne a Saudiya, to ya zama lailu ne. Shi yan Ubangiji yana so nuna maka ɗayan biyu ne, ko dai kuna cikin AM ko kuna cikin ne PM, kuna cikin ɗayan biyu ne. Shi ne na ce masa, to tun da ko wanda aka saukarwa a wannan lokacin bai da telescope da zai iya ganowa, bai da wayar da zai iya kira a ce masa a wuri kaza abu kaza ke faruwa, amma kuma ya zama da ayar da take ce maka kiyama za ta tashi wani wurin da daddare, wani wurin a lokacin wani, kuce yana tabbatar da cewa lalle makagin duniyar nan ne ya saukar da Qur'anin nan. Da shine fa a nan tattaunawar mu ta dawo kan au. Shin kai au ta adafi ce a wajenka ko ta ta'addudi ce a wajenka? Wanda bai da Allah ne yake mun wannan magana. To abin da dai muke so mu ɗauka a ƙarshe dai, tabbas duk da bai dawo ya kaɗai ta Allah ba, ya mai da abun wasa, ya dai yadda tabbas wannan tunanin cewa Allah bai san wuraren da, wal iyaz billahi, bai san wuraren da suke da rana ɗin nan ba, ya gamsu, duk da akwai waɗansu dalilan, ba akan waccan ƙadiyar muke tattaunawa ba.
Aya ce ta wuce kawai sai tuna min da abin da ya faru. To al'amarin mu zai zo na tashin kiyama da daddare ko da lokacin wuni. Fa da Allah hasidan, sai mu sanya ta ta sigar majaz. Ka san aka yi noma, to za a yi ne, za a yi girbi. Sai Allah ta'ala ya maida mutanen duniya suka zama tamkar wani abin shuka da za a girbe shi nan gaba. Shine abin da a ilimin balaga ake cewa al-isti'ara al-makniya. Al-isti'ara al-makniya, wato fa da annaha hasidan, kamar ana so da an yi an sarraha maka mushabbahun bihi, an goge a mushabbahun bihi. Shi ana sa ma dan adam kamar ne, kamar abin shuka ne. Shura akwai lokacin da za a zo za a girbe duk abin da yake cikin duniyar nan, za a tashe shi. Ko masana kimiyya da yawan sun yarda da cewa lallai akwai lokacin da za a tashi kiyama. Har ma daga cikin su akwai wanda suka ce abin da ya kayatar da su, wa alqat ma fiha wa takhallat. To ai da ma wayannan ma'adin din su suka riƙe duniya, kuma kullum tone su ake, ko duk duwatsun duniya kullum tone su ake yi. To akwai lokacin da za su kare. Idan sun kare kuma shi kenan, babu wani sauran rayuwa, duniya za ta tashi. To a ka allan tagna bil amsi, kai ka ce ba ita ce jiya ta samu waccan wadatar ba. Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun, haka nan muke rarrabe ayoyi ga ma'abota tunani da hankali. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, ayoyin da suke nuna mana duk abin da muke gani a rayuwar duniyar nan a mai karewa ne. Ayoyin suna da yawa. Ban sani ba ko muna da lokaci, na ga lokacin sallah ya kusa kuma. To walaqad ahsana alqa'il, lalle wanda ya faɗi ya kyautata wajen faɗinsa da ya ce inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Wato Allah yana da waɗansu bayi masu kaifin basira, masu kaifin hankali. Ɗallaƙa duniya, sun saki duniya, sun rabu da ita. Wa khaful fitana, sai suka ji tsoron fitintunin da yake cikin duniya. Duk lokacin da ka ji fitina ta tashi a duniya, ka ganka a tsakiyarta, to kar ka yi tsammanin kai gwarzo ne. Duk wannan abin da yawa daga cikin matasa suke a yanzu suke ganin kishin addini ne, wallahi hallaka ne, wallahi hallaka ne. Da yawa suna nan suna tada jijiyar wuya a wurare daban-daban don tada fitina a tsakankanin musulmi da rarraba kan musulmi da duk abin da ya zama sunansa fitina na ƙabilanci, na siyasa. In dai ka ganka ciki a gaba, to ka tabbatar da cewa ka samu kanka a cikin masu matsala. Saboda manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani haka fitintunu za su dinga zubowa, kai ka ce zubar ruwa kan duwar wasu, haka fitina za ta ta zubowa. Sahabbai suka ce akwai mafita? Ya ce wallahi mafita ɗaya ce, wanda fitina ta cika duniya a daidai lokacin da fitintunu suka mamaye duniya, shi kuma ya karya takwabinsa, ya ja ‘yan dabbobinsa suka koma kan saman duwatsu, ya koma gefe yana rayuwarsa. Wannan shi fi kowa hankali, in ji manzon Allah. Yanzu wa za ka gyara? In aka ce za ka gyara ma, ta ina za ka fara gyara? Abu ne mai wahalar gaske. Za ka iya yin abin da za ka iya yi na nasiha da faɗakarwa da jan hankali, shi kenan ka bar wa Allah maɗaukakin sarki juya al'amarin bayinsa. To masu hankali su ne mutanen da suka saki duniya kuma suka bar shiga cikin fitintunin duniya. Nazarin fiha, sun kalli duniyar nan, falan ma'arim, lokacin da suka san anna halasar da hajjin matsa ba wurin zama ba ne ga rayuwa, ja'alu halin sai suka mai da duniya tamkar wani ƙaramin kogi, kamar wani kogi. Wata ka zo sali ala abali fiha sufuna. Duk wanda ya samu kansa tsakiyar kogi, to tabbas yana neman jirgin da zai kai shi bakin gaba. To idan ka samu kanka cikin duniya, kamar an jefa ka tsakiyar kogi ne. Nemi mafita. Mafitarka shine hawa jirgin tsira. Jirgin tsiranka guda ɗaya ne, shine ɗaukan kyawawan ayyukan da za su ƙetarar da kai.
Shi yasa bayan Allah magabata, kowa ka ɗaga a cikinsu akwai wani aiki da yake raja'i ya riƙe wannan aikin da shi ne zai riƙe shi a matsayin tsari ya samu gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Wani sallar dare, wani azumi, wani karatun Alƙur'ani, wani haka dai za ka samu kowa akwai abin da ya sa. Mutanen yanzu kara da ake zuwa, wani ka gaishe ya sallar nafila, to a watan Ramadan ne. A shi ita ma ake ɗin da aka fi da wuri, irin masallatan iyayenmu da kakanninmu da aka fi yin alamtar kai ba zuwa nasu nan zai je don aiko da wuri. Su kuma kan kyakkyawan nufi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kullum ina faɗa, addinin mu da namu da na iyayen mu, horon mu da namu da su, wallahi da bambanci. Shi mutane abin da ba su fahimta ba, addini ibada ana yin ta ne don ta gyara akhlaq. Idan Allah ya karɓi ibada, akhlaq take gyara. To iyayenmu da kakanninmu, idan kana neman mutane masu akhlaq, idan wani yana baka tarihin mahaifinsa ko kakansa, sai ka yi tsammanin zamanin sahabbai aka yi shi, wajen kwarjininsa, dattakonsa, haƙurinsa, kawaicinsa, jan mutane a jiki, kula da haƙƙin makwabta. A wata unguwar wani dattijan a da idan ka gan shi za ka yi tsammanin wannan dattijan shine baban ɗan unguwar gaba ɗaya, kuma da yawa ba su dangantaka da shi. Tsabar tsari, wani abu da ana yawan yin sa, za ka ga a ƙasar Hausa da ba zan ce ƙasar Hausa ba, arewan mu gaba ɗaya, ciyayyar makwabta ko kuma wani tsari mutum da an ce a ci abinci tare, idan an dafa gidanka ƙamshi ya taso ya je gidan wani, alal aƙalli mai gidan ya ci. Kuma ta wannan hanyar ne suke iya gane halin da kowa yake ciki. Idan gidan malam wani kullum ana kawowa abinci da nama, ana tattan da miya, sai aka ga miyar ta koma kala ɗaya kuma ba nama ake yi, to abin nufi malam wani ya shiga cikin wani hali, yana buƙatar tallafi. Kuma ba sai ya yi magana ba. Wata ran idan wani zai yi cefane a gidansa, zai siyo nama, to sai ya siyo na gida biyu. Sai ka ga ya aika nasa na gidansa, sai ce wa yara, "Ku ɗauka ku kai gidansu baban wani," ko ku baban kuwa ne. Da ai babu baban wani ba, yanzu ne za ka ji kowa baban wani. Da kawai baba wani, shi baba ne kawai akan kansa, ku yarda kawai baban ku ne. Amma yanzu kawai daga abban wane ne sai abban wace ce haka. Kuma wani tsarin su na mutanen da, za ka ga idan an zo cin abincin, za a zo a tarar gidan wani mutum ba a kawo abinci ba, kuma yana majalisa har lokacin cin abinci ya yi, ba wanda zai tambaye shi ce, "Ya labarin abincin gidanka?" Ba. Kawai sai dai idan aka zo, za ka ga dattijo ɗaya kawai zai ɗauki tiran da ya san an zubo abinci mai yawa, kawai sai kawo da shi gefe, sai a zuba tire na farko ana ci. In yaro ya zo ta kai yaka yana zuwa in zo zaɓa abincin nan kai gida kaza. Abin nufi ba a yi abinci a gidan ba, kuma ba buƙatar sai ya faɗa, zamansa a wurin kawai ya tabbatar da ba a yi abinci ba. Kuma shi ba zai ce wallahi hali a gobe ma kuma idan ya dawo haka za a kai. In Allah ya yarda da safe ɗan ɗumaman da za a yi da abin da za a yi, za a ɗauka za a kai gidan. Ka duba ka ga, za ka ga gida da yara da yawa, za a zo layya, tinkiya ɗaya wataƙila za a yanka ko rago ɗaya kawai za a yanka, amma wannan ɗan haƙarƙarin an yarda a sassara shi a ɗora a faifai ɗan kankan, a ce kai gida kaza, kai gida kaza. Kawai kowa sai ya tuna kowa. Almajirai muna da system ɗin taimakon a ƙasar Hausa. Ko abubuwan aka ce in aka ji na ce ƙasar Hausa, ina nufin arewa gabaki ɗaya. Da ma garuruwanmu na musu. Kawai matar gida ta yadda idan ta dafa abinci, marar farko ce ko da ta biyu ko da ta uku, mafi yawa da marar farko babban nan da za ta ɗebe, to ta ɗan malam ce. Kuma ɗan malam ɗin ba wanda aka rubuta bil na ba ni in baka ba sai ya yi shara da yanke yanke, a kawai duk ɗan malam ɗin da ya bara wannan nasa. Da haka wanda ya fara zuwa gida ya ce Allah shi ke nan, za a ɗauko wannan abincin da miyarsa da komi a bashi. Amma yanzu sai ya yi wanke wanke, sai ya yi shara, haka ma haɗo masa gabas da yadda ba wani lada, aiki yana ka biya shi ladansa. To ‘yan uwa, shi ne abin da ake nufi, ita da'awa ba ta rayuwa sai da structure. Duk halin da muke ciki a yanzu, structure iyayenmu ta zumunci, Ta kula da haƙƙin maƙwabta, ta kula da duk wani abin da ka sani na haƙoƙi na dattako. Su ne muka bi a hankali da sunan wayewa, da sunan birnantaka, da sunan mun zama 'yan boko, da sunan mun fahimci addini, muka karya duk wani structure. Sai muka dawo, malami zai ta wa'azi, zai ce maka ya kamata, ya tabbata a sunna sada zumunci addini ya tambaye shi a za a sada zumunci. Structure zai kawo maka, ai ka rusa ta jiya. Wannan tsarin yanzu da yawan da yawan ma'ana, idan ka ce wani ya faɗa maka sunan ƴaƴan ɗan uwansa, ka gama shi da tashin hankali. Ɗan uwanka masa kiki, uwa ɗaya uba ɗaya, ƴaƴansu za su zo, ka ce wannan ga ma sunan su, ga ma kuka ce masa, to an sa sunan ma an canza. Da duk yaro ana kama sunansa, ka san sunan nan da aka sa masa. Ana ka a wannan sunan wani ne ko, to Allah ya masa albarka. Ana sawa ku yanzu ba a fita masa, to ai kamar kula da sunan ma uwa ta raɗa nata a gida. Za ka ta ɗan yi speaker ta da ƴan jakukkunan ta za ta raba wani suna, sunan ya kai ka je ka masallaci ka sa wa yaronka Ibrahim, su kuma a gida sun sa masa Fahad ko wani abu. Kuma haka ne za a sa masa wannan suna a cigaba. Yan uwa, wannan shine structure. Ita da'awa ba ta yiwuwa sai da hudda. Idan aka ce a yi kaza, ku ji tsoron Allah, to ya za a ji tsoron Allah? Ko sai kun tsara mana ya za mu ji tsoron Allah. To su mutanen da da nasu tsarin sai suka zauna lafiya, mu kuma sai aka rusa tsarin, shi kenan kawai aka ba mu da larabci. Allah ya da ganar da mu. Ina ga za mu wadatu da wani insha Allah lokacin. Na malam ya ce a fassara larabcin kawai. Wato ina sa ina da ta'alikat ne da yawan gaske a wannan gabar. Na yi wannan gudun ne don na zo ina tsammanin lokaci zai wadatar ma nan ko sai na bi shi a hankali. Muna da wani uzuri ƙarfe 8 daidai na maulidi a zuwa, to ina son kuma 8 ɗin ta yi mun a can. Na musu da na ce musu ma zan yi isha, amma na ga isha ba za ta yi ba a can. Za mu yi isha ne insha Allah sati mai zuwa in Allah ya yarda. Za mu tashi a wannan gabar, za mu tattauna a kanta, saboda akwai abubuwan tattauna. Wannan maganganun wa alta zun fihi Allah azza illa hadisan sahiha ɗin nan, Riyadu Salihin, yanzu tsageran matasa sun zo sun ɗauko ta, kowa ya yi wasansa a ciki. To akwai buƙatar mu dakkaka irin waɗannan masail ɗin. Akwai masail da suke buƙatar tattaunawa da kyau yadda ya kamata. Allah dai ya ganar da mu, ya ba mu ilimi da amfani, ya yafe mana, ya gyara mana kurakuran mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ina ba mu haƙuri, satuttuka ana ta cewa za a yi karatu ba a yi ba. Kuma ƙara ba da haƙurin na biyu ba, wato mu ma'amurai ne. Wani lokacin za ku gan mu kana nan a gari, gobe za a ma izini, za a ce tashi a tafi gari kaza, akwai uzuri kaza. To ba yadda za a yi. Dan Allah idan an ji an zo wani satin an ce ba na nan, to a yi haƙuri da yanayin uzuri da yadda yake tasowa. Kuma ina ba da shawara ga kwamitin masallaci, duk satin da bana na a gayyato wani malami ya yi muhadara, za a riƙe wurin. Alal aƙalli ɗan uwa ba za su zo su ana tsammanin yaushe nake nan, yaushe ba na nan ba. Na ga dai malam ya gyaɗa kai. To Allah ya amfanar da mu, to Allah ya datar da mu. Ko a ɗauko malam Nazir ya zo ya ba da karatu. Masha Allah, malam sai ayi mana addu'a. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.